Ƙaramar hukumar Kirfin jihar Bauchi na iyaka da jihar Gombe da yankunan ƙananan hukumomin Akko, Dukku har da wani yanki na Kwami. Na daga cikin ƙauyukan da ke neman haɗin kan matasan da ke yankin nasu da su rungumi aikin gayya, domin ba kowane abu bane ba gwamnati za ta yi wa mutane a cewar su. Lomi yanki ne da ke ƙaramar hukumar Kirfi wanda suke da yawan mutane da albarka na gonaki da dai sauransu. A yi wata ziyarar gani da ido da kafar yaɗa labarai ta FBM Hausa International ta kai yankin, mun samu damar tattaunawa da wani matashi da ke sana'ar ɗinki a garin na Lomi, Abakar Tela, inda yake cewa.
Lallai muna fuskantar ƙalubalen hanya. Yanzu kaga hanyar mu inda ka gani mutane ne inda muka taru muka yi runduna da biranen mu da ƙauyukan duk wanda yake da alaka da wannan hanyar. Mun yi gayya kullum, sarkin Lomi shi ya zo ya tsaya akan wannan gyaran. Mun yi gayya duk ganin Asabar muna ware ta wannan wuni ake a gurin ana aiki. Sanda muka yi kimanin sati 8 muna gayya tukunna muka samu muka fafaki gurin da mota za. Amma yanzu kar ka manta, kaga duk wannan bajintan da muka yi da wannan gyare-gyaren da muka yi tsawon sati 8 muna gayya. Kwanan nan yau sati ranar Asabar da ta wuce an sake zuwa an yi gayya sati na 9 aka sake gyara gurin. To duk wannan gwanintar da muka yi da bajinta, kaga mun samu dan gurin da muke tsallakawa da mu da amfanin gonan mu da ɗauko amfanin gonan mu da transport ɗinmu na zuwa kasuwannin ƙauye. Duk ran da ruwan bazara ta dawo aka yi ruwan sama ƙwaya ɗaya, idan ya zo ya wuce da wannan gyaran shi kenan, sai dai mu nemi hanya.
Shin kuna samun tallafi daga wajen 'yan siyasa ko manyan 'yan kasuwa, ko kuwa ku ne kawai kuke ƙoƙari da junanku wajen ganin kun gudanar da wannan aiki na gayya?
Wallahi iya mu ya mu ne mu ƙoƙari da junan mu wajen aikin gayyan nan. Jagoran mu shine sarkin Lomi, zai je tsaya a gurin har tashi da shi da matasansa. Lalle da muka fara aiki, dan majalisar mu na tarayya Alhaji Kabir Yusuf Makama ya kawo mana, ya turo wakilansa sun zo sun gani, ya ce dan Allah ayi haƙuri, ya yi alkawari, ya ce dai yana nan dai insha Allahu yana fatan dai ga cewa an gudanar da wannan aikin a ƙarƙashin ayyukan constituency project in Allah da zai iya ƙoƙarin sa.
Ya batun makarantu da kuma asibitoci, saboda yanda muka ga hanya da kuma ƙauyukan da ke wannan yanki?
Lalle tsakani da Allah makarantu dai muna nan muna da makarantu a gine, amma kuma gaskiya ka san yanayin makarantu, idan makaranta ta ɗaye ko wani abu ya fita ko windo ya fita ko wani abu, ba a zuwa a gyara. Akwai lokutan da yara za su je su taru babu malamai. Sakamakon haka cikin kakar banan nan aka zauna ya tara al'umma, aka zauna aka yi zama, aka ce ya ɗau mataki ko dokar ta ɓaci akan iyayen yara, kowa ya tabbatar da ya tura yaransa makaranta. To nan ne da mun aka samu wannan kuɗin aka sake cewa a kuma duk sanda ya kai aka sa shi a makaranta, a sa shi a rubuta sunansa. To da malaman makarantar dai da sarki suka yi iya ƙoƙarin su, wanda suka sawwaka suna zuwa din iya ƙoƙarin su dai, an ga cewa yara an tabbatar da cewa dai an ɗau mataki, yanzu yara suna zuwa makaranta, malaman masu da ƙoƙarin halarta dai yanzu wannan kan dai makarantu gashi nan dai ana karatu.
To a ina kuke kai marasa lafiya ko masu juna biyu daga wannan yanki naku?
Lalle masu juna biyu muna da ɗan private clinic a nan cikin garin namu, akwai kuma shi asibitin gwamnati. A nan dai a tsakani ana tagazawa in abu wani abun ya kakare fa dai cikin Gombe dama. Mai juna biyu da abu ya kakare cikin garin Gombe. Mai sikainin kuma da muna turawa Alƙaleri ko Gombe, to yanzu mun samu a nan Akko Amada, a cikin Akko Amada akwai wani gurin sikainin, akan dan tura mata su je su gani, to yanzu an samu a garin Bara. To duk wannan dai ana samu.
A wannan yanayi da kuke ciki, shin kowane shiri kuke yi wajen ganin kun zaɓi wanda za su share muku hawaye duba da zaɓen shekarar 2027 yana nan tafe?
Muna fama ne ma tukunna da matasan mu, 'yan eriyan mu, karkaran mu da sauran wasu daga cikin 'yan cikin garin mu, muna fama da su ne ma tukun wayar musu da kai don sun ce ba za su yi zaɓe ba. Sakamakon wannan ramin an ki a zo a bana aiki, sun tsallaka shi sun zo kamfe, sun tsallaka shi sun turo malaman zaɓe sun tsallaka shi. Duk ranar zaɓe lokacin da aka sa malamin zaɓe zai zo zai hauro kwarin a mashin ya zo shi. To amma kuma an kasa zuwa a taɓuka mana komai. To shine matasan mu sun ce su fa yanzu ba za su yi zaɓe ba. To shine yanzu muna nan muna ta shawo kansu muna wayar musu da kai. To kaɗan daga cikin waɗanda muka samu nasarar aminta da su sun aminta cewa za su yi zaɓe, shine suke cewa to su sun yarda za su yi zaɓe, amma sai an samu wani wanda ya zo ya fara diga mana wani ɗan bana aiki a wannan kwari din, tunda kwalbir muke buƙata mu, ko da ba mu samu hanya ba muka samu kwalbir din za mu na tsallakawa, tunda ka gani da idon ka, ka ga yanayin hanyar mu yadda take.
A zagayen da muka yi, mun tabbatar da rashin ingantattun makarantu da iska ya yaye rufin makarantun, sai kuma wani babban kwari da ya raba wasu garuruwa da suke tare da juna, wanda ka iya janyo asarar rai ga mata masu juna biyu ko rashin lafiya idan ta taso, inda suke shan wahala matuƙa yayin fitar da amfanin gonakinsu. Sun yi kira ga gwamnati da sauran 'yan siyasa da su yi dubi cikin tsanaki don taimakon ire-iren waɗannan ƙauyukan da suke fama da matsaloli a ciki da wajen jihar Bauchi da ma yankunan arewa maso gabas, a cewar al'ummar Lomi da ke yankin ƙaramar hukumar Kirfi ta jihar Bauchi. Abakar Ma'azu Ibrahim, FBM Hausa International, daga Lomi, ƙaramar hukumar Kirfi a jihar Bauchi.